Daga soyayya aka ci amana ta, aka yaudare ni, aka cutar da ni, so ba zan taɓa manta wannan abun ba. Sunana Zainab Abdullahi, mutane sun fi sani na da Z Diamond, Talatuwa a Labarina. An haifi Zainab Abdullahi a Kaduna. Na yi karatu na primary, secondary school, na je Zaria na yi nursing school, duka a Kaduna. Kin san wasu suna da nickname a waje, ni amma daga gida sunana ya samu asali. 'Yan uwana farare ne, sun fi ni haske. So ni kuma da aka haife ni sai ina kama da mahaifinmu. So sai suke kira na Diamond. Akwai brother na Hamada, sai yake ce min Lu'ulu'u, ita kuma sister na sai da sai take ce min a'a, Diamond ce. To sunana ya taso, ya samu asali tun daga gida har girma na kenan mutanen gari suka sani da suna. To gaskiya na san da yawa a cikinsu, muna ma'amala tare, they are so kind. So lokacin da aka fara fim ɗin Labarina, da na ji ina so in shiga fim ɗin a lokacin, sai na ma wata friend ɗina magana, sai take ce min, "Zee, ai na ji kina ta labari kina so ki fim, ki zo mu je ki ga yadda ake shooting Labarina." Sai na ce mata to shikenan. Da muka tafi, ni na san malam a lokacin, sai nake ce mishi ina so in yi fim da sauransu. Sai ce min to shikenan, za a duba wanda za a baki. Gaskiya daga haka na tsinci kaina a industry gaba ɗaya. Kamar da yadda na faɗa miki da farko, dalilin friend ɗina na shiga, Hauwa sunanta, Mai Jidda. Ina da iyayen gida guda biyu, akwai malam, akwai Yallaɓai Ali Nuhu. Eh, na yi series film Labarina, akwai Sabon Salo, akwai Ɗan Gwamna, akwai Kwana Bakwai, akwai Madafar Ƙauna. Su suna dai da yawa. Akwai Laura ta shi kuma wannan English film ne. Sai na ƙarshe-ƙarshen nan Darasi. Akwai Uku So Uku da dai gaskiya wasu na mamance su gaskiya, amma dai na yi su. A cikin fina-finan da na yi, na fi son fim ɗin Labarina saboda na fito a mai kishi, talaka da dai sauransu gaskiya. Ita dai Talatuwa matar Rabe, ita ce second wife ɗin matar Rabe, maman Bintala kenan. So lokacin da Rabe yake prison, ya kasance tana wahala, tana wankau, su ci abinci da sauransu. So da ya dawo kuma ya nuna mata yana son ya dawo da matar shi, sai kishi ya shiga ciki. So bana mantawa, mutane idan sun gani sai su ce kin cika kishi, ki rage kishi. Wasu kuma sai su ce min ashe ma yarinya ce aka sa ta a tsohuwa, me yasa aka sa ki a tsohuwa da sauransu. So nakan ba su amsa da cewa shi jarumi idan yana son ya zama jarumi, duk role ɗin da aka ba shi ya kamata ya ɗauka. Tsakanin waƙa da fim, na fi son fim, na fi son acting, saboda acting shi yake detaining halayen mutane da dama. Shi kuma waƙa na ɗan lokaci ne, za ka yi waƙa, za ka burge mutane, za a ce ai wance ta yi kyau, ta iya waƙa da sauransu. Amma acting idan kai fim, za a ce ai halin wance kaza, a wance tana da hali kaza, kuma alhalin kai ba halinka ba ne. Shine lesson ɗin da kake nuna ma mutane a rayuwa. So ne ya hana ni sukuni, ka fahimta ka gane, ka gamsu da ni. Ɓangare na na jikina, ruhina, kai ne Komai ka saka ni a so, zan yi maka daidai ne. Na yarda da kai, ka gamsu da ni, kai ɗan gwarzo ne. Ina son ka abada, abadan, abada. Kai? Budurwa kamar ni a ce bani da saurayi, ina da samari mana. Saurayi, ina da saurayi guda ɗaya da nake so. Gaskiya bani da babbar ƙawa, amma ina da mutum guda uku wa'inda nake ɗaukan su kamar 'yan uwa. Na farko akwai Aisha Humaira, akwai Bilkisu Abdullahi B Safana, da yawa ma suna gani kamar 'yar uwata ce. Sannan akwai Hauwa Mai Jidda. Abin da ya faru da ni guda ɗaya a rayuwata wanda ina tunanin har in mutu ba zan iya manta da shi ba. Bayan rasuwar mahaifina, mahaifina bai daɗe da rasuwa ba, recently na faɗa wannan ƙaddaran daga soyayya. Aka ci amana ta, aka yaudare ni, aka cutar da ni. So ba zan taɓa manta wannan abun ba har abada, kuma ba na son in riƙa tuna shi. Kwalliyar nan da na yi ta ɗauki kamar awa ɗaya. Me yi min makeup ta yi min. Jalabiya. A cikin abinci, abincin gargajiya na fi son tuwo miyan kuka. Idan bana bakin aiki, kamar ban je location ba, ina zuwa shago, ina da restaurant, sannan ina da boutique. Wani lokacin kuma nakan zauna a gida na kallon fim. Yes. Shawaran da zan ba ma mata 'yan uwana waɗanda suke so su shiga Kannywood industry, masana'anta ne mai kyau. Duk yadda kika shiga a haka zai same ki. Idan kin shiga da tsarkakakken niyya, zai zo miki a tsarkake. Idan kuma kin ɗauke shi wasa kika je yi, har ki gama ba za ki taɓa achieving wani abu da kika je yi ba. A hakan zai tafi kuma a hakan za ki ƙare.